سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To muna farawa da ƙara jaddada godiya dai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi. Yau muna 9 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 9 ga watan 3, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a darasin baya mun tsaya ne aya ta 97 a cikin Suratu Ali Imran, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba akan aya ta 98 a cikin dai wannan sura, Suratu Ali Imran. Sai dai kafin mu wuce, alkawari da muka yi cewa insha Allahu ta'ala za mu ji koda a taƙaice ne abubuwa guda 10 waɗanda suke warware musulunci. Amma yadda muka sani, shi musulunci malamai suka ce huwal istislamu lillahi, shine miƙa wuya ga Allah gaba ɗaya, ka miƙa wuya ga Allah. Al-islam shine an tashhada an la ilaha illallah, sai ka shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Idan ka yarda da wannan, ka zama musulmi. Ana ganewa? Da sharaɗin ka faɗa a baka, zuciya ta ƙudure, sannan kuma gabbai za su aikata. Malamai suka ce la ilaha illallahu kafin ta samu karɓuwa tana da wasu sharuɗa guda 7, wanda su kuma za mu ji su gefen su daban. Ana ganewa? Sannan kuma duk wata kalmar shahada da bawa zai yi, abubuwa guda 3 zai kula da su. Na farko dai, itiqadun fil qalbi, nutuqun bil lisani, amalun bil jawarihi. Zuciyarka ta yadda babu wanda ya cancanta a bauta masa sai dai Allah. Harshen ka ya furta, ko da ka yadda, idan harshen ka bai furta ba, kai ba musulmi ba ne. Ka fito fili ka nuna kai musulmi ne. Wannan shine ya faru da Abu Talib, babban manzon Allah. Ya ce wa laqad alimtu bi anna Muhammadan, ya ce haƙiƙa na sani cewa shi Muhammadu min khairil bariyati dinan, babu wani a bayan ƙasa da ya kai ɗan nan nawa Annabi Muhammad, babu ɗan da ya kai shi kyakkyawan addini. Ya ce laulal malamatu wal masabbabatan, ba domin zargi da zagi ba, ina gudun kar a zarge ni a ce dattijo ya shiga addinin yara, ina gudun kada a riƙa tsegumi. Laulal malamu, ba dan zargi ba, wal masabbaba, da zage-zage. Ya ce lawajattani samhan an dini Muhammadin, da ka same ni mai sauƙin shiga addinin wa annabi. To yanzu ya shiga? Bai shiga ba. Shi musulunci fa in Allah bai baka ba, to baka samu shi. Kaga itiqadun a nan mun yi daidai da shi, zuciyar shi ta yadda ba abun bauta bisa cancanta sai dai Allah, ya yadda da abun amma bai furta ba. Mun yi daidai da shi a zuciya, a furtawa kuma shi ya faɗi.
A nan kuma wajen furtawa har munafukai sun yi daidai da mu, ko ba haka ba? Sun furta, amma furtawar ta musu amfani? A'a, domin su zuciyarsu bata yadda ba. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ta'ala ce daga cikin mutane akwai wanda suke cewa mun yi imani da Allah, mun yadda da ranar lahira. Allah ce wa ma hum bi mu'minin. Allah ce ƙarya suke, ba mu'minai ba ne. Wani tona asiri sai wa? Sai Allah. In ya bankaɗo abu dole ka bashi haka. Ya ce wa ma hum bi mu'minin. Allah ce ba mu'minai ba ne, ƙarya suke yi, amma ba su yadda ba. Ana tafiya ne da gangan jikinsu, amma zuciyarsu ba ta tare da abin, ba su da itiqadun fil qalbi, ba su yadda a zuciya ba. Jama'a, muna ganewa? Sun ce sun yi imani, wannan su ake kira munafukai. Kamar yadda in ka karanta tafsirin Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malamin musulunci a Sheikh Abdulrahman ibn Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi, yake da ya zo wannan aya fassara ta, sai yake cewa annifaqu qismani, munafunci ya kasu kashi biyu: akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Akwai munafunci na aiki, idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tu'mina khana, wa idza khasama fajara. Ayatul munafiqi thalasa, wata riwaya arba. Idan zai magana ya ƙarya, amince ya ci amana da sauran wannan dai mun san dalilan, duk ana koya ma yara islamiyya ko. Wannan shi ake cewa munafunci na aiki. Gwargwadon yadda ka doge akan yin ɗaya, sai ka zama munafiki gwargwadon wannan. Misali, akwai munafiki 25%, akwai munafiki 50% dan 50-50, akwai munafiki 75%, akwai wanda in ya haɗa hudun gaba ɗaya to za ga ya zama cikakken munafiki. Muna ganewa? Yawwa. To amma nan da aka ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ya ce mai wa ma hum bi mu'minin, ana nufin annifaqul i'tiqadi, munafunci na aqida, na zuci. Asalan tun asali a zuciyarsu ba su yarda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ba. Duk da wasu zaka same su da daɗin baki da iya magana, sun iya magana, sun iya kawo bayanai, amma zuciyar ba kyau. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah fi qalbihi.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Allah ta'ala ce daga cikin mutane akwai wanda magana shi za ta burge ka, yujibuka qawluhu fil hayatid dunya, zai maka magana ram ram ram, lafiya lafiya, wa yushhidullah ala ma fi qalbihi, ya nuna maka shi na Allah ne, zuciyar shi ma na Allah ne. Ma wa huwa aladul khisam, abokin gaba ne na gaske, mafi tsananin abokin gaba, ba ya tare da wannan abin da ake yi. Ana ganewa? Amma wajen magana fa, inda Allah ya ƙara yin bayani ya fito da wannan magana fili, ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Sai ya ce
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
ittakhadhu aymanahum.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Innahum.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ce idan munafukai suka zo za su ce maka nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida lallai kai manzon Allah ne. Ashe faɗi a baki mun shaida kaɗai bai wadatarwa, sai in aikinka ya tabbatar. Nashhadu innaka la rasulullah, sai ce wallahu ya alamu innaka la rasuluhu, lallai Allah ya san kai manzon nasa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Wata magana sai Allah. Allah ya ce ƙarya suke, munafukai ne. Jama'a, muna ganewa?
Kenan a nan za mu gano ashe akwai waɗanda ke faɗin la ilaha illallahu amma ƙarya suke. Alƙur'ani ya tabbatar da me? Ya tabbatar da haka. To idan zamanin farko, zamanin annabi, wanda ga annabin ana gani ƙiri-ƙiri, an faɗi la ilaha illallahu ta ƙarya, an faɗi akan me? Akan ƙarya. Me zai hana yau a faɗi akan ƙarya? Muna ganewa? Ga annabin suna gani, kuma yana zuwa da mu'ujizozi, abubuwa daban-daban da yake gwada lalle wannan ba ordinary ba ne, na yaran naku extraordinary ne, na musamman ne manzan Allah. Amma zai zo da abubuwa, duk da haka munafukai ba su yarda da shi ba, su rusa, su faɗa, Allah ya tona musu asiri, annabi ya gina su rusa, annabi ya gina su rusa, haka ake tafiya. Kenan akwai masu la ilaha illallahu irin wadda zaka ce yar kwatano, an gane me suke kiran shi, mara kyau, wai abin da yake dan kame kame, akwai su. Allah ka gyara zuciyarmu. Sharaɗi na uku shine akwai amalun bil jawarih, aiki da gabbai. Ka ce la ilaha illallah, eh, mu riƙa ganin ka masallaci ana sallah daga cikin jami'i. Idza ra'aytumur rajula ya'tadu al masajid fashhadu lahu bil iman. Annabi ya ce idan ko ga mutum yana kai komo a masallaci, yau ayi azhar da shi, ya koma ayi la'asar da shi, gobe a gan shi a juma'a, fashhadu lahu bil iman, ku shaida yana da imani. Kaga yanzu mun wuto matakin farko, mun wuto mataki na biyu. Matakin farko, yadda a zuciya. In baka yadda ba, to lalle baka cikin mu, ko da mu ba mu gano ka ba, ka sani Allah ya me ya gano ka. Mataki na biyu shine ka furta a san cewa eh, ana tafiya da kai, kai memba ne na la ilaha illallah. Ana ganewa? Mataki na uku, a ga kana aiki bi muqtadaha, abin da la ilaha illallah ta zo da shi. Kamar me? Sallah. Za a je hajji, a je da kai, a ga kana fidda zakka, kana azumin watan Ramadan, kana yin ayyukan musulunci. Jama'a, wannan shimfiɗa ce, domin wasu na cewa mutane na faɗin la ilaha illallahu kuma ana ce musu kafirai. Ko suna faɗin la ilaha illallahu kuma ana ce musu kafirai. Ai Allah ne ya fara. Suna la ilaha illallahu, Allah yana baya so. Allah yana gaya wa annabi kafirai ne, maƙaryata ne, munafukai ne, ƙarya suke maka, kaga yadda suke, ga siffar su ma, in kaga sun yi kaza to kaza. Annabi ana gaya masa yadda zai gane su. Jama'a, mun gane wannan? To sai abubuwa guda 10 da suke warware la ilaha illallah. Ina roƙon Allah ya tsare ni, ya tsare ku da aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Na farko, ashirku billahi, ko ashirku fi ibadatillahi, ko ashirku billahi, ko ashirku fi ibadatillah. Shirka a wurin ibada, shirka a wajen bautarwa, bauta Allah, haɗa Allah da wani a wurin bauta. Ashe ka gana akwai buƙatar ka san menene definition na ibada, ko ba haka ba? Idan aka ce bauta, meye bauta? Domin yan bid'a, in ana maganan bid'a, sai mutum maimakon ya alakanta abin da bauta, sai ce maka ai annabi bai ci dambu ba, annabi bai ci dan wake ba. Kaga wanda yake gaya maka haka ai ya rena ka. Da wanda ya ci shinkafa, da wanda ya ci dambu, da wanda ya ci dan wake, ba bambanci, abinci ne kawai na irin na mutane. Matukar abin halal ne, ba shi ake magana ba. Mu abin da muke magana ibada. In aka ce ibada, wanda ake wa Allah bauta dan ya ba da lada, to wannan ba a yi sai da umarnin annabi. Shi ne abin da muke faɗa. Shi yasa al'ibada, malamai suka ce ibada ismun jami'un, wani suna ne dunkule wanda ya tattaro li kulli ma yuhibbuhu Allah, ya tattaro duk abin da Allah yake so, wayar dahu kuma ya yarda da shi. Ibada dole ta zama Allah yana son ta kuma ya yarda da ita. Mun riƙe wannan? Aikin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Allah yana son a mai sallah, eh, ya yarda da sallah, eh, to ta zama ibada. Ana ganewa? Allah yana son azumi, eh, ya yarda a mai azumi, eh, azumi ya zama ibada. Allah yana son hajji, eh, ya yarda da hajji, eh, ya zama ibada. Allah yana son addu'a, eh, ya yarda da addu'a, eh, to ya zama ibada. Jama'a, muna ganewa? Allah yana son maulidi, a'a, ya yarda da maulidi, a'a, tunda ba inda ya faɗi shi. Inda ana da yana son shi da ya faɗi shi. Sallah muna da ayoyi barkatai, azumi muna da ayoyi, hajji muna da ayoyi, ibadu da ake muna da ayoyi. Amma har yau 'yan maulidi sun kasa kawo aya, sai dai ƙarya. Da za su kawo ayar, malam, idan muka tsaya muka ƙero maulidin mu, sai nasu ma ba za a kalle shi ba. Wallahi jama'a, za mu tsaya mu ƙero maulidi na gaske. A to tunda an samu aya, ai ta zama mai Ibada sai mu tsaya mu ƙero maulidi na gaske. To amma ina ba aya, aka ce to an muku rangwame ku kawo hadisi. Eh, ai annabi yana azumin Litinin, to ku riƙa azumin Litinin, wai a wai maulidi. A'a, kai ka san in dai ba kin Allah ba, azumi daban maulidi daban. Annabi ya ce ranar Litinin aka haife ni, ran nan aka aiko ni, ran nan aka bani manzanci, ran nan zan koma ga Allah. Ba haka annabi ya faɗa ba? Don haka nake azumi ran Litinin. Da kai masoyin annabi ne, duk Litinin sai aka kana azumi. Wannan shine koyi da annabi. A'a, wai domin annabi yana azumin ran da aka haifai, wai annabi yana maulidi kenan. Wannan ba san zuciya ba ne? Annabi tara mutane yake da 'yan mata ana rawa bisa titi? Haka annabi yake yi? A zaga da katta ga nigogin manzan Allah marasa kunya da askin banza, wasu ne rigogin annabi. Annabi ba ya da niga, ga makiɗan manzan Allah. Ba haka suke yi ba? Ai duk suna yi ne, abin da suke yi ake faɗa. To yanzu me muke so mu gane dai? A shirku fi ibadatillah, duk wanda ya ɗauki wani ibada yawa Allah ya saƙo wani a ciki na ibada, misali roƙo, mu ɗauki addu'a, wa ake roƙo? Idan ka je kana roƙon wani, kai mai kai shirka. Nan abin da mutum bai iya baka, wane ya dan taimaka min da na ce fa ne, ba wanda zai ce kai shirka, yadda a ce kai roƙo, amma baka shirka ba. Me kai? Roƙo. Wane taimaka min da na ce fa ne, wane dan taimaka min da kaza, domin ka roƙe shi abin da Allah ya bashi zai iya. Amma wane ba ni lafiya bai isa ba, wane ba na haihuwa bai isa ba, wane yaye min masifa bai isa ba. Jama'a muna ganewa? To cikin ayyukan da babu wanda yake yi sai Allah, ibada, addu'a, babu wanda ke biyan buƙata. Wa idza sa'alta fas'alillah. Allah ta'ala ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sai ya ce Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka a game da ni, fa inni qarib, ka ce ina kusa da su. Duk wanda yake buƙatar wani abu ina kusa da shi, ya roƙi wa? Ya roƙi Allah. Shine annabi ya fassara wa idza sa'alta fas'alillah, faɗin Allah ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka ne? To wannan duka aiki Allah ake mawa, ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. To idan mutum ya yi shirka akan wajen bautar Allah, ya warware musuluncinsa, sai dai ya dawo ya sake musulunci. Saboda shirka Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Sai ya ce
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa idan aka hada shi da wani. Aikin da ake masa aka yi ma wani. Misali yankawa ake ma yanka Allah. In kai yanka ranar layya, wa kai mawa? Allah. Inna a'tainaka al-kautsar, lalle mu maka kyauta mai yawa, fasalli li rabbika wanhar, aka ce annabi kai sallah ka gode Ubangijinka kuma kai suka. Suka nan bi ma'ana kai yanka ga masu yanka, soke raƙumi ga masu suka. Kenan da wa ake masuka? Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya.
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Ka gaya musu.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المؤمنين.
To jazakallahu khairan, barakallahu fik. Ka ce inna salati, sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamatiya, da mutuwata, lillahi rabbil alamin. Duk gaba ɗaya ga Allah ne. Kenan duk abin da zaka yi ba zaka yi mawa Allah. To idan ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, kamar yi wa wani dodo yanka, ko yi ma wani shehi yanka, ko yi ma wani gunki yanka, ko yi ma wani wuri yanka, kai yanka dan wani Allah ba don Allah ba. To wanda ya yi haka ya shirka da Allah, daga ran nan musuluncinsa ya warware, sai dai ya sake sabon musulunta. Sannan a lokacin da mutum ya riga ya warware musuluncinsa, ko da ya dawo musuluncin, to zai fara ne daga farko. Sallarsa ta shekara 10 ko 20 ta tafi, azuminsa ya tafi, hajjinsa ya tafi, yanzu ya koma yadda ka san an yi delete all ne, gaba ɗaya ya goge komi.
E, formatting ne yanzu yayi. Formatting kuke cewa ko? Ya riga ya goge komai kawai. Shi yasa shirka take da mugu mugun haɗari. Kuma Annabi ya ce ku kiyaye shirka domin tana nan kamar yadda tururuwa ke tafiya cikin duhu. Silently, shiru. Allah ka raba mu da shirka. To duk wanda ya shirka musuluncinsa ya tafi. Na biyu, asani man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'id, wanda ya sanya tsani tsakaninsa da Allah. Tsani ya da'uhum wa yas'aluhum shafa'a, yana roƙon su ceto. Tsani wasu malamai ko wasu aljanu ko wasu mutane, wai su zaka roƙa su roƙa maka Allah. Duk abin da an tambayi kafirai tun na baya, me yasa kuke bautar gunki? Sai su ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Cewa suke wai ba bautar su muke ba sai don su kusantar da mu ga Allah, tunda suna Allah ne waɗannan shehunnai, to su muke bauta mawa, su kuma su kai sunan wurin Allah. A ina ne Allah ya aiko maka shehunnai? Babu. A ina ne Allah ya ce ka bi shehunnai? Babu. Kenan wa aka ce ka bi kai tsaye? Allah. Bauta tsakanin Allah da bawa direct ake yin ta. Muna ganewa? Kai tsaye. To duk wanda ya sanya baina huwa bainallahi wasa'id, ya sanya tsani tsakaninsa ga Allah, wasu mutane ko wasu aljanu ko wasu mala'iku, yana kiran sunansu yana bauta masu, to lalle wannan shi ma dai ya warware musuluncinsa kuma ya ainihin kafirta. Na biyu kenan. Na uku, man lam yukaffir al mushrikin, wanda bai kafirta mushrikai ba. Nan ana magana kan yan daɗi arna, yan daɗi wa arna. Man lam yukaffir al mushrikina, wanda bai kafirta mushrikai ba, yana ƙoƙarin kare su. Eh to ba a ce musu kafirai ba, eh ba a iya ce musu kafirai, ya ci yan kwane-kwane. Man lam yukaffir al mushrikina, wanda bai kafirtar da mushrikai ba, aw shakka fi kufrihim, ko ma yake shakka a anya wai kafiran ne ma kuwa, aw sahaha mazhabahumul batil, ko yake ƙoƙarin gyara abin da suke kai na ƙarya, shi ma wanda yake haka kafara. Ana ganewa? Shi ma ya kafurta. Yau yaya ai ta jidali da kai. Magana ta gaskiya, in dai za a kalli asali, to duk wanda ba musulmi ba kafiri ne. Ana ganewa ai? Idan bautar Jesus yake yi, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya ce wanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafurta. Haka Allah ya faɗa. Sun me? Kafara Allah ya ce. Nan gaba ma za mu samu aya ce magana kan wannan. Wanda ya ce Allah yana da ɗa, shi ma ya me? Wanda suka ce Uzairu ibn Allah, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن مريم.
Masihu ibn Allah haka.
وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Jazakallahu khairan. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, sai suka kafirta saboda faɗin haka. Nasara ma suka ce Isa ɗan Allah ne, sai suka kafirta akan faɗin wannan. Muna ganewa? To wanda ya kafirta a kira shi da sunansa na yanka shine kafiri. Idan dai karatu za a yi. Amma misali tun da ƙasa ce da ake siyasa, kuma siyasan ma addini ana siyasantar da shi, to shi kenan. An lura yi. Yawwa. Amma in karatu za a bi, wanda ya kafiri fa kafiri ne. Wani yana ya je aka yi ƙara ɗaya daga cikin malamai, malamanmu na Shehu Sakkwatawa, don gaskiya aka yi ku. Ka san ba sakkwace bai da a'a bai da bata lokaci, sak yake magana ba kwane-kwane. Ya je ya kai ƙara, wai an ce mai, an ce mushi arne, shine kawo ƙara. Da ya gama sai ce me ya faru, sai da koya mai da magana, sai ce to magana gaskiya dan arne dai arne kake. Magana gaskiya don arne, ya ce kana sallah a'a, kana azumi ya ce dan arne dai arne kake. Eh, amma ita kenan magana kenan. Eh, don arne arne kake. Yawwa, an lura kaga anan kafiri kafiri ne, musulmi musulmi ne, gida biyu ne, amma sai a ta yin wasu 'yan kwane-kwane. Yawwa, kalmar arne Hausa suna nufin wato ar tafi can, wannan tafi can ne wanda bai ainihin bauta Allah. Kamar yadda ka ji bare bari na cewa kirda yake kowa ne. Yawwa, ka san bare bari Su ma suna da wannan kalmar. Ana gane wannan? Kuma ɗin da gaske ne, an daɗe ana musulunci a wurin sama da shekara 1200. Ba haka in kana musulunci ƙasar nan ba magana wasa ake ba. To kaji, to wannan na biyu kenan, wanda bai, na uku kenan, wanda bai kafirtar da mushrikai ba yana shakka kafircin su, to shi kafiri ne. Sai na huɗu, mani taqada anna ghaira hadiyin nabi sallallahu alaihi wa sallama akmalu min hadihi. Duk wanda ya kudurce cewa wani karantarwa, wani tsarin rayuwa ko wani tsarin addini ya fi na annabi kyau, in dai ka kudura wannan a zuciya, ya fi na annabi kyau, in dai ka yadda da wannan a zuciya, wanda yake da wannan ya kafirta. Misali, Allah ya ce aiwa annabi salati, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah da mala'iku lallai suna yi wa wato annabi salati. Da haka ya ku masu imani kuma yi salati, ku ainihin nema masa addu'a na aminci. Wannan annabi bai ce ku riƙa ce mun kaza ba, a'a, sai ya jira, domin shi annabi wa ma yantiku
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
To shi kansa annabi baya faɗin son zuciyarsa sai abin da aka yi masa wahayi. Shi aka ce a yi masalatin, bai ce ga irin wanda nake so ba, shi mai abin kenan. Ana ganewa? Bai zaɓi salatin da kanshi ba, a'a. Suka ce ya Rasulallah, umirna an nusalli alaika, Allah ya ce mai maka salati, kaifa nusalli alaika, me za mu ce? Larabawa kenan, Ƙureshawa, 'ya'yan Larabawa, bare kai baki kirin da kai, ko ba haka ba? Allah ya ce mi ma salati, ya za mu yi salatin? Sai annabi ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim barik ala Muhammadin, har zuwa ƙarshe. Yanzu wannan ita ce salati da ta fito daga bakin wa? Daga bakin annabi wanda ake saukan mu Qur'ani. Can tafiya ta tafi ana ta musulunci da wannan salatin. Can sai wani wai sunan shi Muhammadul Bakari sai kwanta bacci, sai tashi ya ce mutane an kawo mushi wani salati na fati a cikin mafarkin, kuma mutane suka karɓa suka riƙe. Allahumma salli ala Muhammad al-fatihu lima ugulika wal khatimu lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil. To kai Muhammadul Bakari, wane ne kai a musuluncin nan? Daga ina ka bullo? Idan Abubakar ne Siddiqu bai da salatinsa, Umar bin al-Khattabi babu salatinsa. Umar dan Khattabi faɗan aljanna, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wani irin gida a aljanna, na shiga aljanna na ga wani irin gida ya ɗau hankali na, sai da na kalli gidan nan, gida ne na a zo a gani. Na tambaya wa adda gidan nan? Mala'ika ya ce lishabbin min Quraish, wani matashin Qurayshawa gidansa ne wannan gidan, daban yake a aljanna, kowa sai ya kallai. To tunda annabi ya kalla, ai ka san akwai magana. Annabi ya sake matsa da tambaya, wai waye matashin na? Aka ce Umar dan Khattabi ne. Amma Umar bai da salatin shi, sai Muhammadu Bakari. Kun gane matsala inda take bullowa? Abubakar bai da salati, Usmanu bai da salati, Aliyu dan uwan manzon Allah ba salatin shi, duk sahabbai ba mai salati, sai Muhammadu Bakari. Shi wannan Muhammadu Bakari ba mu san shi ba. Salatin Muhammadu Bakari ya fi salatin annabi, wannan kafiri ne mutlakan. In dai a zuciya ka yadda kana da itikadi anna ghaira hadiyin nabi, wata shiriya, wani karantar wadda ba na annabi ba ya ma fi na annabi. Wani aka samu a ƙasar na ya ce wallahi salatul fati ya fi salatin annabi, da sunan ɗariƙa Tijjaniya, haka ya faɗa. Kuma abin da ya faɗa kenan yana yawa midiya. To wanda ya ƙudurta cewa wani salatin da ba na annabi ba ya ma fi na annabi, wannan kafiri ne. Wannan shine magana. Sai a ce ana kafirta mutane, a'a, su ke kafirta. Ku gane matsalar, ba kafirta mutane ake ba, su mutanen ne suke kafirta. A zauna yadda ake mana, haka kawai zaka tashi ka ce wani kafiri ne kai? A'a, sai idan ya tashi ya fita a musulunci, Sai ka gaya mai ka fita fa, in za ka dawo ka dawo, amma ka tafi. Mani ita kada duk wanda ya kudirce a zuciya cewa wata shiriya ta fi na annabi kyau ko ta fi na annabi cika, tunda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya riga me ya cika cif, bai neman ƙari. Duk abinda annabi bai mutu ya bar shi ba, duk kyan shi malam ka aje shi. Ana ganewa? Shi yasa Abdullahi dan Mas'udu, ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah, ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u, ku bi kada ku ƙago, faqad kufitum, an riga an muku duk abin da kuke so. Jama'a muna ganewa? Musuluncin nan ya cika, abin da ake nema a gurinmu shine aiki ba ƙagowa ba. Allah ya sa muna ganewa. So duk wanda yake ganin wata shiriya ta fita annabi cika, au anna hukuma gairihi, ko hukuncin wani constitution ne, a'a wani hukunci ne daban, ahsanu min hukumihi, hukuncinsa ya fi na annabi kyau ko ya fi na annabi daɗi, shi ma mai wannan tunanin ya kafirta. Duk wanda ya ƙudurta haka a zuciya, kamar masu fifita hukuncin ɗagutu. Ɗagutu duk wani abin da ake biyo da ba Allah ba, duk wannan demokradiyya ta shiga ciki. Ba wani dogon magana, demokradiyya kafirci ce kaulan wahidan. A wannan shine magana kawai, ko ba ni na faɗa ba, ka je ka karanta masu abin. Nakan mana ishara, ka je ka karanta wancan littafin nasu Jewish Conspiracy, za a gane me suke nufi da shi. Ka je karanta littafin The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ka karanta littafin da suke ce Democracy a Religion. Wani ya ce ma abin nan demokradiyya sanamul asri, demokradiyya wani gunki ne da ake bauta na ƙarshen zamani. Ana ganewa? Allah ya ce eh can a ce a'a, kuma a bar na Allah abu wancan. Me yasa? A ce lalura ce, ya za mu yi, ma'ana mun lalace, ba mu da daraja, abun da suka tsara shi za mu bi. Idan arna suka rena ku, sai an waye gari sun raba ku da addini. Ayoyin su za mu ji yau ko gobe ko jibi insha Allah. Idan arna suka rena ku, za su yi ta cire muku shari'a ɗaya ɗaya, kuna bin su, su cire abu sai ku ce a yi haƙuri don ka a samu hatsaniya, sai ku yi haƙuri. Can ana nan ana nan sai su sake zara guda ɗaya. Yanzu dai sun hana 'ya'yanmu sa hijabi a makarantu, 'ya'yanmu yawo suke tsirara a makarantun boko a nan Abuja kamar awaki, kuma mun yi shiru saboda ƙarya. Ga mu da lauyoyi, ga mu da kowane irin mutum muna da shi. Wani mutum akwai boko kamar boko ya kashe shi, amma na banza, ba ta inda ya taimaki musulunci da ilimin nasa. Shine matsalar mu taru. Wai mu da ya kamata mu kai arna kotu, wai su za su kai mu kotu, wai saboda an ba da hutun azumi da bai wuce kwana 30 ba. Ka duba a shekara sama da kwana 50 suke hutu. Ka je ka duba Lahadi nawa ce a shekara, Lahadi nawa ce a shekara, ka ƙirga. Duk sati muna da Lahadi ɗaya, duk wata muna da Lahadi huɗu, huɗu sau 12. Eh? To akwai shekarar da ke da Lahadi kusan 50. Mu fa kawai wannan kwana 30 ɗin, amma wai za su kai mu kotu. Mafi yawan hutu da ake a shekara duk wurinsu yake tafiya, amma duk da haka za su kai mu kotu, za su kai gwamnoni kotu. Allah ya sa su je kotun nan. Kai kamata ya in ba su je ba mu mu je, mu ce kai a zo a yi zube mai ban ƙwarya. Ba mu hana ba su hutu ba, amma mu ma a ba mu. Ko ba mu da abin da za mu yi ma zauna gida mu zikiri, ko ba haka ba? In baka nemi haƙƙinka ba na yaran naku, rights are taken, ba wai given ake ba, taken ake. Haƙƙinka fisgashi kake ka kwata. Jama'a muna ganewa? So irin wannan hukuncin ɗagutu matsala ne, ya kamata mu riƙa nuna ba mu su, amma in muka kwanci a cikin matsala ne, ba daidai ba ne, kuma yana raba mutum da musulunci ta inda bai sani ba. Wannan ita ce gaskiyar, duk da dai ba kowace irin gaskiya ake faɗi ba, akan ji tsoron faɗin wata, ana ganewa? Amma sunanta me? A to tun da gaskiya ce kawai a faɗa, fale kun ma ya kunu. Na huɗu kenan. Na biyar, abin da ke fidda mutum musulunci, anna man abghada shay'an mimma ja'a bihi rasul. Duk wanda ya ki wani abu, kaji kana jin haushin wani abu da annabi ya zo da shi, kai ka ji a duniya ba abin da baka ƙauna irin kiran sallah. Wanda ya ji ba ya ƙauna kiran sallah to kahiri ne. Duk mai kin wani abu, wa ya zo da kiran sallah? Annabi. Sai ka ji baka ƙauna kiran sallah, ko ka ji baka ƙaunar hijabi, ko ka ji ka tsani gemu. Baka da gemu daban, baka aje gemu ba daban, amma tsanar gemu yana fidda mutum musulunci.
Tsanarsa, ka ji kana jin haushin na tsani in ga gemu. Kai kiyaye kanka, wallahi za ka yi wajen musulunci. Annabi yana da gemu. Duk wanda bai ƙauna ganin fuska da gemu, to bai ƙauna ganin annabi, domin annabi na da gemu, kyakkyawan gemu. Mafi kyawun gemu ma shine gemun manzon Allah. Shi yasa ma ummuna Aisha, matar manzon Allah, Siddiqa bintu Siddiq, ta ce wallazi zayyana rijala bil liha, kai na rantse da Allah wanda ya ƙawata maza ya musu kwalliya da gemu. Akwai wani da ake ce masa Kaisu, suna ce mai adhal arab, mafi wayo cikin Larabawa, ce adhal arab laulal islam, ba dan zuwa musulunci ba Kaisu ya daɗe yana cutar mutane, saboda in ya kwantar da kai ka kwanta, saboda ƙwaƙwalwa irin mutane masu shegen wayo. Amma da musulunci ya zo sai ya saka iliminsa da wayansa wajen taimakon musulunci. Shi suke ce mai adhal arab, mafi wayo cikin Larabawa. Shi ko haka yake bai da gemu, Allah bai bashi gemu ba. Sai Larabawa manyan suna cewa da za mu iya lashtarai na halaka, da mun sai maka gemu, domin ka cancanta a ganka da gemu, ka ɗan ƙara kwarjini da girma a ganka a babba. Ashe gemu wani abu ne na musamman. Idan kai baka da gemu, kai ne baka da shi, amma kar ka zagi mai gemu. Idan mai gemu ya ma laifi, ka zage mai gemun tas, ka bar gemu. Ko ba haka ba? Kana so sai ka yi zagi, to zagi mai gemun shi, amma ban da gemu. Kar ka riƙa cewa gemu kamar kaza, gemu kamar bunsuru, gemu kamar brush. Kai ka kiyaye kanka. Mun lura ba a cewa haka. Eh, kamar bunsuru, a'a, ka zagi shi mutumin, amma kada ka zagi mai gemu. Ka zagi mata mai hijabin in ta yi ma laifi, kar ka zagi mai hijabi. Wannan shi ne abin da ake so mutum ya kiyaye. Abu kaɗan ne za ka tantance. Jama'a an fahimta? Yawa, mai laifi daban, shi ya yi laifi kamar abin da za ka mai, amma wanda bai maka laifi wa ruwanka da shi, musamman sha'ira ta addini. To wanda ya ji yana kin wani abu da annabi ya zo da shi, walau amila bihi, ko da ka yi aiki da shi, sai ya ce kafara, wannan mutum ya kafurta. Bare kuwa. Dalili shine zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
To wannan ya faru ne saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar. Duk abin da Allah ya saukar suka kyamace shi, sai suka kafurta. Wannan fa shine na shida kenan ko? Abin ba daɗi. Shi yasa kila kamar allura abin yake ko maganin shawara, kana sha kana rinza ido. Wannan abubuwa 10 da ke bata musulunci, wallahi kowa sai ya sa su a kwakwalwarsa yayi takatsantsan. Mu je na bakwai, tunda na ji an huta kenan yanzu. Ai an huta ko? To mu je na bakwai. Haka ne? Yace ai na shida ai shine wanda ya ki. Amma zan maimaita su brief in Allah ya bani iko. Na bakwai shine manista haza bi shay'in min dinillah, wanda ya izgili da wani abu na addinin Allah, yana izgili da shi. Wannan matan nan mai hijabi balan-balan, in ya ga wata da niqabi, o juju dodo, ana ganewa. Ya ga wani da gemu, ko kuma mai wannan kaninsa, mai wannan tsallake wuta, ana ganewa. Ko kuma wani ba, a to ai lalacewa ta kai mu fa yau mun kai hallimanci wasa muke da shi. Ɗaura aure fa za a zo sai a buge da wasa, da ma yara suke sai a tsawata musu, a'a manya suke dattawa, sai a zo a ce ina masu karɓa, in ba ku zo ba za a ba wani. Addini wasa ne? Ba wasa a addini. In bai zo ba za a ba wani. Ba a wasa da addini. Idan yara suka ga muna wasa a masallaci ko muna wasa wurin ɗaura aure, me za su ɗauki ɗaura aure? Wani abu ne kawai na wasa, ba wasa ciki. Duk abin da yake addini ne to ba wasa cikin shi. Wasan da aka yarda da shi bai wuce kwara uku ba a musulunci, sai ka je ka san su. Amma kuna dattawa, in ba ku zo ba za a ɗaura da wani, kun makara, an yi wane ne, sai a kyalkace dariya, ƙyale ƙyale ƙyale, sai a samu wani dattijo ga yanan ga shekaru, amma dai ai haƙuri ba hankali, ga shekaru an ba hankali, ku ɗaura da ni, haka zai zo. Ba haka ake wulakanci a masallaci, wannan wulakanci ne. Ku ɗaura da ni, in bai zo ba jikana ne. A ɗakin Allah, a gaban limami, a wajen addini, ba hankali, ba a wasa da addini. Duk shekarunka in ka zama mashirmaci, sunanka mashirmaci. Wato shekarunka da su ma amfani, za ka riƙa shirme. A riƙa gyara abubuwan da ya kamata, a samu tarbiyya. Bai yiwa mu bar generation a bayan mu mai wasa da addini. Shi yasa kaga yanzu addini a cikin drama, 'Yan drama sun ɗau addini, ba ɓangaren da ba wasa da shi addini, babu shi. Limanci wasa, ladanci wasa, ɗaura aure wasa, mata ta wasa, uba na wasa, ɗa na wasa, aboki na wasa, addini na wasa, masallaci na wasa, makara ta wasa, komi na wasa, komi ya koma wasan kwaikwayo. So me addinin, me wasa? Abinda Allah ya zaɓi annabi ya aiko muku shi don ya koya muku, wa amma shine na wasa. Musamman aka aiko annabi don ya koya muku wannan abin saboda muhimmancinsa, kuma aka ce sallan nan da ita za ku tsira ranar lahira. Sai a ce ga nan an yi mutuwa amma ta wasa, wa mutuwar ƙarya. Wani ya kwanta a makara, a ɗauko makara ita ma ta ƙarya, sai a nemo limami na ƙarya ko na wasa, rawanin ƙarya ko rawanin wasa, sai ya tsaya kan gawa, mamu na wasa, sallah ta wasa, sai a ce Allahu akbar. Ba a yin wannan? Wallahi wannan kafirci ne. Sai a ce Allahu akbar, sai a kabbara. In an kabbara sai a ce wai ga wanda ya mutu nan ya ji ana magana, sai ya leƙo ya ga ke magana. Sai liman ya falfala da gudu, rawaninsa na faɗuwa. Liman fa ya falfala da gudu, rawaninsa na faɗuwa. Yara na kallon wannan a gidajenmu. To da sun ga liman za shi masallaci da asuba ko da azahar, sai su dan bashi tsoro, su ga zai falfala. Bai da mutunci, an riga an zubar da mutuncin aikin, bai da daraja. Yara an nuna musu shugaban ƙasa na da kima, in zai wuce ana jiniya, ana koran mutane, gwamna in zai wuce ana jiniya, hakan sun ga darajar shi da girmansa, ko ba haka ba? Hakan shugaban ƙasa ne, liman zai wuce fa, ku tsokane shi, ku tsokane shi ya faɗi, rawani ya faɗi. Wannan abun shine ya zama haka muke yi. Kamar da yadda malaman duniya suka yi fatawa, duk wanda ya fito a wasan Hausa ko wasan Turanci ko wata drama ka fito a kafiri, to ka zama kafirin. Ba a wasa da imani, ba abun wasa ba ne. Ka je ka san menene abun wasa, gobe ma ka ƙara yi in halinka ne. Ba a yi. Duk wanda ya fito, ku je ka karanta fatoyin malamai. To duk wanda ya izgili da wani abu na addini, shi yasa Allah ta'ala ya ce a tambaye su, qul abillahi wa ayatihi wa bi
قل أبالله وآياته كنتم تستهزئون.
Sai ya ce
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Wannan kaga in an tambaye su me yasa kuke wasa da addini, sai su ce ai da wasa muke, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, muna dan kutsawa ne, eh hira ce muke yi, dan magana ne kawai. Sai Allah ta'ala ce kul, ka tambaye su, abillahi, yanzu da Allah kuke wasa, wa bi rasulihi, da sunan annabi da manzo kuke wasa, wa ayatihi, yanzu ayoyin Allah alqur'ani da shi kuke wasa. To ka san duk wanda yayi laifi zai so ya ba da excuse ko? Sun taso za su ba da excuse, sai Allah ce a'a, la ta'tadhiru, kar ku ba da wani excuse, kada kafartum ba da imani, kun riga kun kafurta bayan da kun yi imani. Muna ganewa? Kenan abin da ya kamata ko ƴaƴa mu nuna masa ba a wasa da addini. Duk wani abin da ya shafi addini ba a wasa da shi. Ko masallaci muka zo za a ɗaura aure a ga mun natsu, ai dukan muna alfahari dan an haife mu dalilin me? Dalilin aure. Haka ne? To tunda an haife mu dalilin aure muna alfahari da abin. Aure wasa ne? Akwai wasa ciki? Matarka aka ce za ka yi wasa da ita, ba ɗaura auren ba, kuma wasa a ɗakin Allah. Abubuwan mu fa ya wuce iyaka. Duka kuma muna koyan wannan ne daga fina-finan Indiya, fina-finan Hausawa, fina-finan Najeriya fim ko wane ne, duk daga nan muke koyo tsiya ta ku. Da mutum ya koyi abu kawai sai ya fara yi. To wallahi izgili da addini kafirci ne. Jama'a mun lura, gashi ɗaya daga cikin abubuwa 10 da ke warware musulunci, manista haza'a bi shay'in min dinillahi. To kaji, Allah ya tsare mu. Sai na nawa? Na takwas ko na bakwai? To wancan ya fi mu gaskiya ɗazu. Wannan shine ga yana takwas. Ni ba gani nake ba, sai kuna taimaka, ganin sama sama ne. To na bakwai dai a nan yana bani cewa a sihiru, yin sihiri, mutum ya aikata sihiri, kai ma wani tsafi dan ya fi ka ciniki a kanti ko ya fi ka mukami a ofis, kamar sihiri, kamar tsafi, ko kai kai sihirin ko ka je a yi maka, duk ɗaya ne. Man ataka hinan, duk wanda ya je wajen boka ko dan sihiri, fasaddaqahu bima yaqul, kai yadda da abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Ya kafircewa abin da aka aiko wa Annabi Muhammad. Zuwa kai ka yadda ko baka yi ba, ya baka bayanai ka yadda da bayanan, ka kafircewa manzon Allah idan da abin da aka sauka manzon Allah. Idan kuma ka je amma baka yadda ba, sai dai ka je zaka ɗan yi kwana 40 kana sallah ba a karɓa, kuma sai ka yi ta kwana 40 kana sallah ba a karɓa. Don Allah ba haɗari ba ne? Sallah kwana 40 guda nawa kenan? Ya kamata mu kiyaye kanmu jama'a, ‘ya'yanmu su gane cewa addini ba wajen wasa ciki. Ana ganewa? Ba wasa. Akwai wurin wasa, ka tara ‘ya'yanka ku yi bal a gida, ya halatta. Ku yi ƙwallo da ‘ya'yanka a gida, ai motsa jiki ne. Ku yi guje-guje da matarka, duk ba matsala. Amma in aka zo addini, ko zama yaro ya ba daidai ka ce kai zauna da kyau, ana magana karatun Qur'ani ake, sai ya gane ce ashe Qur'ani ba mai ba wasa cikin shi. Idan aka zo ana karatu kaga wani yayi zaman da ka ce kai zauna da kyau, addini ake a nan gurin, sai ya gane addini ba mai ba wasa cikin shi. Jama'a muna ganewa? To don haka nan dai yin sihiri, wanda ya sihiri shi ma ya tafi. Faman fa'alahu, wanda ya aikata, aw radiya bihi, ko yadda da sihiri, ya kafurta. Dalili dai shine wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Ba sa koya ma wani sihiri sai sun ce mashi lalle mu ɗin nan fitina ne, da haka kada ka kafurta. Ana ganewa? So mutum ya tabbata ya taka tsantsan. Sai kuma abu na gaba a gurguje shine muzaharatul mushrikina wa mu'awanatihim alal muslimin, taimakawa mushrikai wayanda suke kafirai suna yaƙi da musulmi, ka ba su makami ko ka ba da ƙasarka ana kai hari. Kafirci ne ka ba da ƙasarka a laɓe ana kai musulmi hari. Misali in an je an kai musulmi hari, ya za ka zo ka ba da mafaka a kwana, a dafa abinci, a ce a yi kaza. Da kai ake yakan musulunci kai tsaye. Yakan musulunci ko menene? Kafirci ne. Ko shawara ka bayar, ko shawara ta inda za a bullo a gama da su, in kun bullo musu ta nan to kana tare da su kenan. Idan baka tare da su, ya kake nema a halaka musulmi? Ashe kaga mutane na shiga hadari da yawa ba su sani ba ko? Ko ba haka ba? Ban sani ba hujja ne? To kaji. To wannan shi ma dai yana daga ciki. Allah ta'ala ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya ce Allah ta'ala ce wa man yatawallahum, wanda ya abokantaka da kafiran nan yana taimaka musu da shawara da ilimi da dubara ana yaƙan musulmi, fa innahu minhum. Allah ya ce na tura shi yana cikin su. Allah baya shirye da mutane azzalumai. Na tara, man da anna ba'd nasi la yajibu alaihi ittiba'uhu sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda yake ganin wani ba dole sai ya bi annabi ba, yana iya zama independent a wannan zamanin. Wani yana ganin ai ga wasu waliyai ko wasu shehunnai ba sai sun bi annabi za su aljanna ba. Ana ganewa? Jin haka a zuciya ko yadda da wannan magana kafirci ne. Ko kuma mutum yana fita daga shari'ar annabi ya zama independent, kamar yadda Khidir yana zamani da Annabi Musa, amma shi independent ne, baya ƙarƙashin shari'ar Annabi Musa. A zamaninsa akwai haka, Khidiru wanda Bahaushe ke cewa Halliru a yau. Ana gane wasu malamai suka ce annabi ne, wasu kuma suka ce waliyin Allah ne. Ala ayyi hal dai shi ya zauna independent, bai zauna ƙarƙashin shari'ar wa ba Annabi Musa ba. To a zamanin Annabi Muhammad ba wanda aka buɗe wa ƙofa ya zama independent, ko ɗaya ba ai ba. Har Abubakar ba a mai wannan alfarmar ba. Dole kowa yana bin annabi. Hatta Annabi Isa in ya dawo duniya zai bi shari'a ta Annabi Muhammad, kuma ita zai tallata a matsayin cikakkar shari'a. Ana ganewa? So don haka duk wanda ya tunanin ai ga wasu mutane suna iya fita daga shari'a ta ainihin Annabi Muhammad, to wannan shi ma dai kafirci ne. Allah ya tsare mu. Na 10 na ƙarshe shine al-i'radu an dinillah, mutum ya kau da kai daga musulunci, ba ruwan shi da musulunci, har mutane su riƙa shakka, wai wani dama musulmi ne? Kaga dai bai sa suturar musulunci, bai sallah ana gani, Ba wani abu da ake gani guda ɗaya da ke nuna musuluncinsa. Muna ganewa? Ya kau da kai daga musulunci, la ya ta'allamu, bai koyansa, wala ya amalu bihi, bai koya, bai aiki da shi. Wani zai ga wannan ya tsauri. Yanzu da Ramadan ɗin nan ko masallacin mu cika yake maza da mata. Wallahi wasu yanzu ne na sa ashe musulmai ne. Ban taɓa sanin musulmai ba ne sai bana. Sai ga su a masallaci. Allah ka keɓo bayi. Kaga wannan matsala ce. Kuma suna iya mutuwa ba a kawo maka mutuwa ce kamar sallah. Ba haka ake ba. Ka rasa daga ina ya faɗo. Inda za a mai sallah da muna ganin shi a masallaci. Ba a ganin ka wurin wa'azi, ba a ganin ka a masallaci, ba a je aikin haji da kai ba, ba abin da ake da kai na musulunci. Rana ɗaya kawai sai mutum ya zo ce a mai sallah gashi ya mutu. A'a, ashe sallah na da muhimmanci. To kau da kai daga addinin Allah shine Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Wa ya fi zalunci irin mutumin da aka tunatar da shi ayoyin Allah ya kau da kai, watsi da komi. Abubuwan suna da yawa, ba kaɗai guda 10 ba ne, amma dai wannan an takaita mana ne, kar ka ɗauka su kenan, amma 10 nan sun fi haɗari. Amma daga ciki akwai abin nan tafiya ƙasashen kafirai, as-safaru ila biladil kuffari. Daga nan ka tashi ka tafi Faransa ko ka tafi Ingila ko ka tafi Amerika, wal akhdhi anhum ulumuhum fasida, da nemo ilimin su mai barna. Kafin ka je waɗannan ƙasashen kana buƙatar wasu ƙa'idoji ka cika su. Ya tauhidin ka yake, ya imanin ka yake, in ka je za ka juye ko ba za ka juye ba, imani ya tabbata a zuciyarka ko lagwai-lagwai ne. An lura mutum nawa ya je can ya dawo ƙasan nan da kare a hannu da guntun wando. Eh? Mutum ya je Ingila karatu ko Amerika, in ya tashi dawowa Najeriya sai ya dawo da ɗan kwikwiyo a riƙe da kaca, ya sa kuma guntun wando. Kai ka san an samu me matsala. Wallahi wata rana ana iya naɗa muku shi ko sarkin musulmi ko sarkin wani gari. Alhali inda za a ɗauko hoton nan za a ga gashi ya sauko ƙasar nan ɗan kwikwiyo da ɗan guntun wando, kuma yana zuwa za ka ga yana magana da maganganu irin na me waɗancan mutanen. Ka duba gani hatta wasu sarakuna da suka sa alkyabba kawai suka sa, amma jikinsu ba musulunci. Zagin musuluncin ma suke, suna faɗa da shi, suna ganin tsare-tsaren da ya kawo kuskure ne. Wani ma da ya tashi wai annabi zai wa gyara, wai annabi ya auri ummuna Aisha tana da shekara 6, ya tare da ita a matsayin mace tana da shekara 9, ya rasu ya bata tana da shekara 18. Wannan hadisin tun da annabi ke raye ake karanta shi, har annabi ya koma ga Allah har yau ana karanta shi. Wai sai wannan ne da ya tsallako ka rasa daga inda ya zo, wai shi ne zai gaya mana wai ba mu gane ba ne, wai haka bai faru ba. Eh, bai faru ba. Kuma gashi da alkyabba, ya sa alkyabba, saboda kwakwalwar ta riga an yaƙe. Shine gazul fikiri, yaƙin ƙwaƙwalwa wanda ashaddu min gazul silah, ya fi yaƙin makami haɗari. To shi yasa suka hana mu cewa yana daga cikin abubuwan da ke bata musuluncinka kai tafiya wato ilal biladil ajnabiyya, garuruwan waɗanda ba musulmi ba, wal akhdhi anhum ulumuhum fasida. Shi yasa mai littafin risala Abu Zaid Al-Qayrawani, Allah ya ji kansa, yake cewa arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiq sharri ilai. Zukatan da ake sa wa ran su samu alheri su ne zukatan da sharri bai fara isa ba. Da muna da tsari ba mu yadda a fara karatun boko da safe, karatun addini da yamma, bai yiwuwa. Yaro tun da safe bai karya ba ya zo ana donkey donkey monkey monkey, ya wala wala matsala ce. An lura dole ya samu tunani irin na donkey da monkey din su yake gani kullum, ya samu matsala. Amma da farko ana zuwa da safe an yi zikirin safiya a makaranta, an yi assembly, an fara karanta Qur'ani. Wallahi ba yadda za ka fara da karatun Qur'ani wani sharri ya shiga zuciyarka. Duk yaron da ya tashi aka fara mai da Qur'ani, duk abin da aka ɗora mai ya samu kenan. Shi yasa wannan islamiyya da kuke gani, dubara ku karfafe ta. Islamiyoyi Yadda ake neman likita consultant, a nemi consultant akan harkar karatu, ya za a yi yara samar da Qur'ani, ɗanka ya samu hadda izu 2 lafiyayya ta gaske, wanda in an tambaye shi yana iya kawo ta. Ya fi a zo a ce maka a zo a yi bikin sauka, yara sun sauke Qur'ani, congratulations on your Qur'ani graduation ceremony. Malam mai ƙarya, yara masu ƙarya, iyaye masu ƙarya, kalanda ta ƙarya. Gara izu 2 lafiyayya. Amma me da yake maƙaryata ne suka haɗu, ana so a yi wa juna ƙarya. Bayan Allah ya ce ya yi wa lazina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqin, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah ku kasance cikin masu gaskiya. Idan ma makaranta ka ba irin wannan sauka ba a kawo maka yara, ce abin da yara ba su sauka, bi ma'ana ba maƙaryaci ba ne. Shine kawai magana. Yaro ya iya izu 2 lafiyayya a tsare shi, ku kuma iyaye ku kau da kai. Dan an tsula mai bulala wallahi ɗaurowa ta yi. La tahzan ala subyani in duribu fadarbu yafna wa yabqa al-ilmu wal adab. Idan an tsula mai bulala ya rugo wajen ka ce sannu sannu koma, je ka zauna ma ka daina laifi. Wata rana sai ka gan shi a babban matsayi. Duk wani matsayi da za ka ga ɗanka a duniya dan ya karanci addini, ƙaramin matsayi ne akan matsayin da zai samu a filin alkiyama. Kai ko aljanna aka shiga mai Qur'ani daban ne. An shiga aljanna sai a ce to ina masu Qur'ani, sai a ce iqra wa rattil, karanta ka rera kama kunta turattilu fi duniya, kamar yadda kake rerawa a duniya. Ƙarshen gidanka shine inda haddarka ta ƙare, nan ne gidanka aljanna. Mai izu 1 daidai nan, mai izu 2 daidai nan, mai izu 3 daidai haka, mai izu 5, mai izu 60. Wani zai ce aini lokaci ya riga ya ƙure mun, to ka tsaya ɗanka yi. Ranar tashin alkiyama idan ɗanka ya karatun Ƙur'ani ya haddace ya yi aiki da shi, ranar alkiyama sai ka zama abin kallo, kai baban da ka kai shi. Ya kamata mu ƙarfafa wani abu ya kai Ƙur'ani. To amma kai kanka da kaga albashin da ka ba malamin Ƙur'ani, kai ma kanka san wasa kake, don bai iya ko transport cikakke. Nakan faɗa mutane wannan tun da na tashi ban san komi ba da ya wuce karantar da Ƙur'ani da kasuwanci. An lura? Na karantarwa, na ga abubuwa da yawa akan harkar karantarwa, wanda ina da suggestion kuke cewa akan abin da zan ba da na shawarwari akan tsarin yadda za mu inganta. Duk da yadda ake taɗiye mahaddatan Ƙur'ani, ana taɗiye hadda Ƙur'ani, har yanzu dai duniya mu ne na ɗaya hadda Ƙur'ani. Najeriya har yanzu mu ne na ɗaya a yawan mahaddata duk duniya. Kuma mai da hankali kan Ƙur'ani. Da Allah ya sa ana investing cikin harkar Ƙur'ani, wallahi malam duniya musuluncin nan sai dai a zo gumu a koya. Muna ganewa? To amma yara da sun yi kuka, yaro da ya yi tuntube ka rugo da gudu, mai ya same ka, ku share mai jiki, ku wanke mai, yana yale shi, yale shi. Duniya dama wahala ya zo sha. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya ce mun halicci mutum cikin wahala. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗannan abubuwa da muka lissafa su, Allah ka sa kar mu aikata ko ɗaya. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriya mu da aikata waɗannan munanan abubuwan da suka iya janyo karatu, tunda muna da sauran ɗan lokaci. Subhanallah, to yau karatu ya ƙare akan wannan. So gaskiya matsala ce mai girma, an lura. Kuma wannan ba sharhin ta aka yi ba, malamai sun yi littafi, akwai wanda ya yi littafi akan wannan ya sharhi. Wannan kawai an faɗe su ne, sharhi da ƙarin bayani kuma wannan sai ka je wajen malamai. So da haka ƴan uwa mu kiwaci imanin mu, mu kiwaci imanin wa ƴaƴanmu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. To wai malam yana tuna min sai a yi kamar summary. Bare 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 in gansu inda aka ainihin rattaba su, in na ƙara ganin su. To bari mu ɗauki wani za a ɗauka ne, wai a sake faɗo su a gurguje. Ai na ga ai mun riga mun faɗe, sai dai a maimaita ɗin. Na ɗaya, me na ɗaya? Shirka da Allah. Shirka, kada ka kuskura kai shirka, kakkai ainihin abin da ya shafi shirka. Me na biyu? Sanyawa tsani tsakaninka da Allah. Kai wa Allah magana, kai ba za ka yi ba sai ka tafi wurin wasu ko wurin wani. Na uku, wanda bai kafirta kafirai ba ko bai kafirta mushrikai ba ko yake shakka kafircin su. Sai me? Na huɗu, wanda ya kudurta cewa wata shiriya ko wata koyarwa ta fi ta annabi dacewa. Ga ta annabi amma yana ganin na wani ya fi na annabi, shi ma wannan yana kafirta. Na biyar, wanda yake kin wani abu daga cikin abin da annabi ya zo da shi. In dai annabi ya zo da abun, ka ji kana kin shi. Wanda ma ya ce na tsani azumi, ana ganewa tsanar abin da annabi ya zo da shi, shi ma wannan yana fidda mutum musulunci. Na shida, izgili da wani abu na addini, man istahza bi shay'in min dinillah. Na bakwai shine sihiri.
Duk wanda ya aikata sihiri yana barin musulunci. Na takwas, muzaharatul mushriki, taimakawa mushrikai arna a wajen yakan musulmi ko kuma wurin karya musulunci da musulmi. Na tara, duk wanda ya kudurta cewa wani yana iya zama independent bai ƙarƙashin manzan Allah kuma yana cikin wannan al'umma, shi ma wannan yana fita musulunci. Na 10, kau da kai daga addinin Allah, halin ko in kula, abinda kuke ce ma I don't care attitude, ko halin ko in kula game da musulunci. Ka ga mutum kalmar shahada ma bai iya ba. Wata rana illa dan bai zo ba a ce wani ya tada iqama, in ya tada iqama sai dai a mai kara a yi sallah, amma an san ba ta daidai ba. Yara suna ji sun san ubansu bai iya iqama ba. A to an buɗe makarantar matan aure sun tafi karatu, an buɗe makarantar mazan aure kun ƙi zuwa. Yaya? Saboda Allah ba haka ba ne? Neman kuɗi da safe, neman kuɗi, ka ci gaba da bin kuɗi ka gani, ka tambaya ciki wa taɓa ƙure ka? Babu, ba ne taɓa ƙure ciki, ba a taɓa samu ba. So a wayi gari mutum ya zo karatu ya koya ko da rana ɗaya a wata, a ce kana koyan sanin Allah, za ka samu sauƙi. A nan ne nake gaya muku labarin wani ɗan boko, injiniya ne a nan Abuja, yana zuwa inda muke koyar da yara, abin yana ba shi sha'awa. Matashi ne zai dai wuce ɗan 40 haka da ɗori. Abin yana ba shi sha'awa yadda yara suke karatun Ƙur'ani, ya ce bai samu wannan damar ba na yin karatun addini. Muka ce mishi ai za ka iya yi. Ce to bari ya fara gwadawa, sai fara hadda Ƙur'ani da ruwayar Warshu, ya kawo aya ɗaya a saurara, ya kawo aya biyu a saurara. Bawan Allah ne yanzu ya kai shekara 3 da haddace Ƙur'ani izu 60, kuma hadda lafiyayya. In ana tahajjudi ko tarawih wani lokaci da shi yana jan sallah. Injiniya ne fa, dan boko, ka dai san injiniya ka hakura kai da yayi boko ko to, amma da ya sa kai fa, wato mun ƙi ne amma za mu iya yi. Ni abin da nake faɗa kenan, mun ƙi ne amma za mu iya yi. Wani ɗan kasuwa ne, kar ka ɗauka yan boko na, wani ɗan kasuwa ne, da safe ina kasuwa, da rana kasuwa, da dare kasuwa, ina ka fito kasuwa, me kake nema kuɗi, me ka samu kuɗi, me za ka yi kuɗi, in kai kuɗin ba kuɗi, shi kawai kuɗi ne a gabansa. Ba haka ake ba, kullum kuɗi. Kuɗin ma masifa yake zama mutum ya yawa. Ɗan uwanka ma baka da time ɗinsu, matarka ma baka da time ɗinta. Ana gane wannan? Yawwa. Wata baiwa Allah da ta rabu da wani babban mai kuɗi a ƙasar nan, kawai dalilin ta rabu da shi don bai da time ɗinta. Ko da yaushe yana ƙasa kaza, yana ƙasa kaza, ta rabu da shi ne saboda bai da lokacinta, yana wajen bin duniya. Wallahi jama'a sai mun gyara. Neman ilimi wajibi ne. Duk wannan abun ya zama wajibinka a matsayinka na musulmi, ka yi me? Ka san shi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon ainihin gyarawa. To insha Allah za mu tsaya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.